Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 66. Cikin kwanaki kaɗan sashenta a Shagari Luxury Complex ya zamo abin kallo tsabar haɗuwar shi, don an kashe mata naira ba na wasa ba. Nan da nan ta ji rayuwar na bala'in kai mata, ga manyan mata a wajen na zuba mata fadanci, tana tuma tana basarwa, wasu kuma ba su san ma tana wajen ba. Dama can gasa ne ya kawo ta, don haka bata damu da ta san business dabarun kasuwancin nata ba. Bayan sati guda lokacin Aina'u gaba ɗaya ta mayar da hankalinta kan wajen da ta buɗe. Wani irin rayuwar ƙara'i suka buɗe da su Wasina, yanzu aji ya zama ɗaya duk da ma akwai sauran rainin hankali, amma kuma komai a tare suke yin shi a yanzu. Fannin Rufaida kuwa yanzu kowane sassafe suke fita su wuni da su Jawad a wajen Hajiya Mama a can unguwarsu ta Emirate. Anti Farisa ta riga ta haɗa ta da Mrs. Naomi daga shagon mamansu tana koya mata dukkan abin da ya shafi kwalliya na gyaran jiki har da kasuwanci na sai da kayan kwalliya. Mrs. Naomi irin asalin waɗannan shahararrun masu kasuwanci nan ne masu zafi a kan aikinsu, don haka bata baiwa Rufaida wani hutu, da ƙyar ma suka fara saba sabida wahalar motsa jiki da take saka ta tana yi, wai don ta zama kyakkyawa da ita cif cif. Tana hana ta cin wasu abincin na tsawon wata guda, ga yanayin yadda take koya mata gyara jiki da ta tsara mata a kodayaushe take abubuwa daban-daban. Wannan ranakun shi ya fi kowane ranaku wuya, waɗannan kwanaki 15 ɗin da takura a rayuwar Rufaida, don bata taɓa jin sha'awar kubcewa a gidan anti ba sai a ta dalilin takurawar Mrs. Naomi da take sako ta a gaba. Wani bin har gida fa za ta zo ta tashe ta a bacci su tafi aiki. Yanzu tana tunanin ta tsere daga matsala, gashi ta sake shiga wata. Ba ta ma samun zil ɗin ta tuna komai da ya afku da ita a da can a baya, tsabar ba ta da lokaci. Haka Anti Farisa za ta yi ta dariyar diraman su ga Rufaida da taurin kai, da ke matar takan kira ta da sunan Princess, ita kuwa ta tsani sunan, sun dinga zagaye kenan. A ganinta ai ba a wahalar da 'ya'yan sarki haka, sai dai ai ta lallaɓa su. Yau tana cikin baccinta mai mugun daɗi tana juyi ta ji ta tim a ƙasa kamar an hankaɗo ta ta faɗo a ƙasa. A mugun hargitse ta farka ta buɗe idanunta tana doka salati tana kallon ƙofa a tsorace ko za ta ji takun Mrs. Naomi kamar yadda ta saba. Jin ko ina shiru ya sa ta sauke ajiyar zuciya kanta da babu ɗan kwali, gashin ta ma cika da tsawon gaske ya bayyana. Ya mata rumfa a kafaɗinta ta kama ta nannaɗe gashin da clip. Bathroom ta shiga ta yi sauri ta yi wanka ta yi awwala shaf-shaf ta zo ta tada sallar safiya. Sannan ta yi zamanta a gaban madubi ta fara tsatsara ma jikinta kwalliya mai kyau sosai. Don sosai kyawunta ya fito yanzu na ƙin ƙarawa. Kallo ɗaya rak baya ƙosar da zuciyar duk wani malukin da ya ci karo da kyakkyawar halittarta. Sai da ta yi nisa da kwalliyar ta shafa man baki sai kuma ta goge cikin sauri tana jan tsaki. Me amfani? Ta san yanzu Mrs. Naomi za ta wanke shi a wajen training. Dangwala brush ɗin makeup ɗin ta yi ta shirya ta saki wata material gown pink color ce mai shara-shara mara nauyi ta rolling multicolor flower mayafin shi a kanta. Ta saka sandal heel mai ɗan tudu sannan ta rataye jakarta mai chain ta LV.
Ta sauko ƙasa cikin nutsuwa tana zuba sassanyen ƙamshin turarenta na Black Opium mai tsananin tsayawa a rai. A nutse ta shigo ta tsuguna har ƙasa ta hau gaida anti. Satar kallonta kawai antin take yi har ta mata sallama ta fice. Ba ta daina bin bayanta da kallo ba. A duk inda mace kyakkyawa take ta san Rufaida ta kai yanzu. A ranta har wani fargaban barinta tana fita wajen take. Kwata-kwata sun mance da maganar ya malam yanzu. Su dukansu burinsu bai fi wuce su ga ta koma bakin karatunta ba. A yau Asabar sai ƙarfe 10 ake buɗe wajen kwalliyar, don haka Malam Liman shi ya kai ta a gaban Islamiyyar su Jawad. Daidai suna isa ana tashin ƙananan yara. Har ajin ta je ta kinkimo su Jawad ɗin suka yi gida. Hajiya Mama suka yi gidan Hajiya Mama tare kamar yadda anti ta umarce ta. Saboda yau tana buƙatar ta yi aikinta a gida ba tare da hayaniyarsu ba. Hira suke yi har suka isa gidan Hajiya Mama. Malam Liman yana fakin suka fi fito da mugun gudu Jawad ya cikin gidan. Ita kuwa ta biyo shi a baya tare da Iman da a hannunta suka shigo falon. Ba ta yi minti 3 cikakkiya falon ba sai ga surutun Jawad da Hajiya Mama daga step a hankali. Ta ɗago ta kalli wajen sai ta ware idanunta da sauri cikin mamakin ganin Hajiya Mama cikin shiri ta ja dogon hijabi har da babbar jaka kamar wacce za ta bar gari. Kiciniyar Jawad ya hana ta sakat sai masifa take yi. Kai ƙaton Bayarabe, kar ka karya min ƙafa. Ban ce maka duniya ta ishe ni ba, ni ban ga sauran ahalina ba. Ɗauke kai Rufaida ta ba tare da ta sake kula su ba, da ƙyar Hajiya ta lallaɓi Jawad ya ja ƙanwarsa Iman suka je kicin inda ta aje musu wainar ƙwai da biredi da shayi, yaran har sun saba da hakan sosai. A gefe Rufaida ta nemi waje ta zauna tana ta surutan ƙarfin hali don har yau a ranta gani take share tan da Rufaida take yi don bata sauko ba ne akan maganar su ta ya malam. Suna haɗe ido ta turo mata baki a shagwaɓe ta ce, "Ina wai za ki je haka da babbar jaka?" Hararta ta yi, "Ban sani ba, mara tarbiyya, tsabar kin raina ni ba kya ma gaishe ni." Hannunta ta naɗe a ƙirjinta cikin ƙara kumburo baki. "To ni me zan ce miki tuntun wai sai surutu kike da yara. Ke ba yarinya ba ce, me yasa ba za ki tsoma mana baki a ciki ba? Ke ba yarinya ba ce?" Shiru Rufaida ta yi don ko kallonta ba ta yi ba. Shegiya da tsaurin ido. Miƙewa Rufaida ta yi tsaye tana ƙoƙarin jawo jakarta, To ni dai zan wuce aiki na na kwalliya, wallahi ba zan miki raino ba," ta faɗa tana hararar jakarta sosai. Banda kallonta ko motsa Hajiya Mama ba ta yi ba. Can ta taɓa baki ta ce, "To ki je mana, ai 'ya'yan Farisatu 'ya'yanki ne ba nawa ba, dama ba ni na haifa muku ba. In kin ga dama ki bar su a nan su kaɗai." Rufaida ta juya a kufule, "To ni ki gaya min inda za ki je mana, in ba daɗewa za ki ba in jira ki ki dawo. In na tafi Anti Naomin nan ba za ta bar ni na dawo nan ba, ke ma kin san halinta." Jakarta ta daɗa riƙewa gangam, "O'o, ni ban san halinta ba, naki na sani mara kunya." Tsaye ta miƙe ita ma da jikin tsufa, duk zancen zuciya gama cinye mata ƙwarin jiki. Gwara ma ne wucewa ta gidan ɗana Bukar. In kin ga dama kar ki rainon ke ma naki 'ya'yan na nan zuwa, za mu ga wa zai miki rainon su. Rufaida ta haɗe rai kamar bata ji me ta ce ba, cikin masifa ta ce, "Ni ban ce miki aure zan yi ba." Ƙaryarki wallahi Rufaida, ina za ki kai wannan tilin jikin girman biredin? Ai aure kam za ki yi shi kwanan nan ma. Ke ma kin san in ba auren ba tsofewa za ki, don kin fi yayyinki jiki yanzu. Rufaida ta yi far da ido tana kallon ta kamar za ta fashe da kuka, can cikin bori ta ce, "Hajiya, wai me yasa kike min haka ne? Karatun fa da kika ce za ki ma kawu Zaidu magana ya saka ni a makarantar su Malak. Ba har kin amince min ba?" Hararta ta da gefen ido ta ga yadda ta kumbura kamar za ta fashe. Wani haɗe ranta ta da gangan, "Yauke Rufai, yanzu auren ne ba ki son yi? Jibe ki fa duk kin tara damin ɗuwawu da wuya a gabanmu. Nan gaba kina ga wa zai kwashe ki?" Tsabar takaici ya sa Rufaida ta yi shiru ba ta amsa ta ba.
Jakarta kawai ta ɗauka za ta fice a falon cikin yanayin asalin fushi da ɗora fuska cikin sanyin yanayi. Da sauri Hajiya ta riƙo hannayenta tana dariyar ta tsofi mai ban haushi. O ni Asiya, na taɓa ganin santaleliyar budurwa da kin aure? Ni dai wallahi aure na so miki ba makaranta ba, kya je kya yi karatun a ɗakin miji bayan kin haihu. Kiciniyar ƙwace hannunta kawai take ta shiga yi. Cikin jin takaici ta ce, ki je duk inda za ki je, ni ki ƙyale ni in yi tafiyata. Ai dole za ki ce min haka, dama ba sunan kike ba. Baki buɗe ta ce, a'a Rufaida, wallahi ina son ki 'yar amana. Kafaɗinta ta goga da nata cikin wasa. Ta ce, ke wajen mahaifinki Bukar fa zan je da sassafen nan. Ɗazun nan aka ce min ya shigo gari. Jiyo Rufaida ta yi a hankali suka haɗa ido tana jin sautin ƙarin bugun zuciyarta a fili. A sanyaye cikin sunkuyar da kai can ƙasa da murya ta ce, wai da gama da gaske yake yi? Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, eh mana, insha Allah daga yau komai zai dawo mana daidai. Wani murmushi Rufaida ta yi ta ce, to ki je Hajiya, Allah ya ba da sa'a, zan kula da su Jawad ɗin har sai kin dawo. Murmushi mai sanyi suka sakar ma juna, ta jawo Rufaida jikinta kaɗan ta rungume ta ta sigar lallashi, ita kuwa lafewa ta yi cikin yanayin lumshe idanuwanta da nauyin ajiyar zuciya dukkaninsu suka sauke a tare. Sannan ta miƙe ta ajiye jakarta a kan kujera ta rako ta har waje can bakin gate saboda ta ce yau ba za ta je da mota ba. Malam Liman ne daman ya fita har bakin titi akan zai kawo mai napep da zai kai ta har unguwar Gangare. Yana isowa bakin gate ɗin kuwa ya same sa tsaitsaye ya Hajiya ta shiga suka bar wajen. Ƙirjin Rufaida na bugu, ba ta iya komawa cikin gidan akan lokaci ba. Dab tana shirin juyawa ta buɗe gate ɗin kenan wani razanannen ƙara daga bayanta ya dakatar da ita. Ƙirjinta kamar zai ɓallo ya fito waje don tsoro ta juyo cikin sauri jin wani wawan ƙarar taka birki da aka yi dab da ita kamar me shi zai haɗa ta da jikin bango. Wata mota ta gani Range Rover Classic dark blue color ce, babu ko lamba a jikinta, da alamar sabuwa ce fil, gabanta da bayanta ta sha tsadaddiyar tinted, ba a ganin koma uban waye a ciki. Dab da ita motar ta yi fakin ya tare mata hanya, hakan ya sa ta yin tsayuwar dole tana jiran ganin waye a ciki. Bayan kamar minti 2 tana tsaye sai ga ƙofar ta buɗe hankali wani haɗaɗɗen ƙyafaffen saurayi baƙi dogo mai kyau da manyan idanuwa ya sauke ƙafafunsa ƙasa. Murmushinsa mai bala'in sanyi da tafiyarwa ta ga ya sakar mata cikin wani sassanyen takunsa mai bala'in aji da saurin ɗaukan hankalin mai kallo. Har gabanta ya ƙaraso cikin taushin murya yana ɗan shafa gefen ƙasumbarsa da ta sha gyara ta kwanta luf tana ƙyalli. A hankali ya ce, salamu alaiki yake ma'abociyar kyau da kwarjini. ‘Yan mata, ina wuni? Ƙirjinta na mugun bugu, ba yabo ba fallasa ta daure cikin sanyin murya ta amsa sallama. Kai tsaye ya ce mata, sunana Prince Khalid Yazid. Mutane suna kira na Prince Kai ko kuma PKY. Kin yi min kyau ‘yan mata. Idan ba za ki damu ba za mu iya zama abokai. Idon shi ya kashe a ingance ganin ko kallonsa ba ta yi ba. Ƙara narkar da muryar shi ya yi daɗin sautinsa har da kakkaryewa da kanta. Tsabar azabar daɗin muryarsa cikin salo na iya nuna kai ya ce, zan iya ɗaukan ki? Mu ɗan fita? Muskilallen kallon da ta jefa mishi mai zafi ya saka a take ja bakin shi ya shiru. Shirin ita ma ta yi sai da ta ɗan ja mai aji sannan ta kalle shi kallo ɗaya ta mai daga sama a ƙasa sannan ta ɗauke kanta. Na gode kawai ta ce a can ƙasan wuyanta ta mugun haɗe ranta. Haka kuwa ba ƙaramin ɗaukar hankalinsa ya yi ba. Daga nan ba ta ƙara jiran jin ta bakinsa ba ta juya za ta ƙara da gaba cikin sauri. Ta ji an jawo hannunta bayan an wani nannaɗe ta da hannu ɗaya. Cikin sauri da fargaba ta ƙwace kanta ta masa wani irin kallo mai ban haushi. Muryarta yana rawa ta ce, Malam, lafiyarka kuwa? Ka ƙyale ni, bana so. Wani irin sarawa kanta ya yi tun ma bai amsa ta ba ganin yadda ya tsaya cak a gabanta.
Yana wani irin kallon dirin jikinta da dukkan zaucewarsa kamar wani tsohon maye aka ya kafe ta da mayin ƙwayar idanuwan shi marasa jin nauyi ko wani ɗarɗar a tattare da su. Irin shagala da kallon jikinta da yake ya sa ta gane cewa tafiyar da shi ta yi can cikin sararin samaniya. Hankalinsa da nutsuwarsa suna mai yawo a kan gajimare. Wani mugun haɗe ranta ta yi kamar wacce za ta fashe don haushi, ta bi ta haɗa hannunta a ƙirjinta. Bata ce mai uffam ba, wani ɗan banzar fesar da numfashi waje tukunna ya samu cikakken nutsuwa ma kanshi. A hankali yana mai zuƙar iska ta ramin bakinsa tamkar wani zautacce wanda ya rasa hankalin shi gaba ɗaya, haka ya koma kallonta. A ɗan kufule ta dubi yadda ya tsare mata hanyar wucewarta ta ce, "Please ka matsa, ina son in shiga." Wani ƙara ta saki a mugun razana jin hannun shi ya har ya cako mota. Ya kamo ta zuwa jikin shi yana ƙoƙarin haɗe ta da nashi jikin kamar za ta saki fitsari haka jikinta ya rawa tsabar tsoro. Wani ƙaƙƙarfan numfashi ta ja da ƙarfin bugun zuciyarta ta doke shi cikin sauri ya buge gefen kuncinta da wani irin mayan kiss ta bi ta goge wajen a mugun hasale cikin daka mai rikikitaccen tsawa. "Kai mahaukaci ne, dala malamiya ka zan kira security in baka bar nan wajen ba." A hasale take magana tana kan goge gefen kumatunta cikin mugun haushi ta ce, "Stupid kawai, mahaukaci." Kanshi ya gyaɗa yana mai mata wani irin murmushi mai wuyar fassara, a ranta ya gane. Ranta ya gama hargitsewa. Lumshe idanunsa ya tamkar kalma mai bala'in daɗi take gaya masa cikin wani matsanancin yanayi. Ya yi da idanun shi a hankali cikin wata 'yar iskar sautin murya ya ce, "Wayyo baby, kar ki takura kanki. Lambar ki kawai za ki bani don Allah." Hannu ta ɗaga mai ta ce, "Ba na so, kawai ka tafi ka rabu da ni." Murmushi ya ƙara yi sannan ya ce, "Ok matata." Kanta ta mayar gefe ta mugun haɗe ranta ta yi banza da shi. Sai da ya ƙaraci tsayuwarsa yana kallon ta sannan ya koma ciki ya ɗan ja da motarsa baya. Bai ma gama yin ribas ba ta wuce ta yi cikin gidan da sauri ta kulle ƙaramin mashigar gate ɗinsu da lock ta cikin gida. Ya fi minti 10 nan cikin motarsa bai iya motsawa ba sosai, zuciyarsa ta zalme da mummunan shauƙin son ya kasance da wannan yarinya. Ɗaga idonsa can sama kuwa ya ga badge ɗin gidan gate ɗin a manne, a hankali ya mai da kansa kan seat ya ja wani ƙaƙƙarfar a zuwa zuciya ya ce, "Zaid Matazu Residence." Alhamdulillah ya ce sannan ya saka hannu a aljihunsa. Ya ɗauko wata haɗaɗɗiyar Apple phone wacce take an rubuta sunansa Prince Kaye a jiki. Ya hau latsawa. Jim kaɗan wayar da yake nema ta ringing aka ɗaga kiran. Yana kara kunnensa ya shiru idanunsa yana mai ci gaba da kallon bakin gate ɗin a hankali. Ya ce, "Kana ji na?" Ya ce eh. "Ina neman cikakken bayani akan wata kyakkyawar yarinya da na gani a Zaid Matazu Resident, emergency ne." Da ƙyar ma iya furta haka hannunsa ɗaya na kan fuskar shi. Gaba ɗaya jiya ya rasa nutsuwarsa gaba ɗaya. Aka ce mai an gama ranka shi daɗe kawai aka ce daga ta ɗaya ɓangaren sannan aka katse wayar sannan shi ma ya tafi. Shigar ta gidan ke da wuya ta samu Iman tana faman tsala ihu tana rabza uban rikici, gashi duk ta ɓata jikinta da maiƙo da alamun bacci ne kawai yake bala'in damunta. Tana ta fitina ta so tana son a ɗauke ta. Haka ta danne haushin Prince K ta ja ta zo da shi ta ƙaraso ɗaukanta ta yi a hannu suka haura can sama suka shiga ɗaki a bathroom ta dire ta ta hau cire mata kaya ta tari ruwa a bath ta wanke ta ta sannan ruwan ɗumi ta ɗauko ta a jiki suka yi waje. Wani irin narkewa Iman take yi a ƙirjinta ta yi ƙyamƙyam ta maƙale mata ta ce sam ba za ta sauko ba. A lokacin ita kuwa wani haushi da fargaba ne suka gama nakasa mata zuciya cikin hasalallen mita ta ce, "To ke katuwa da ke ma sai na goya ki?" Tana shirin buɗe bakinta ta jawo ta ta ƙara rungumar ta ta ce, "Oh shi kenan, to ki shiru."
Iman tana ta kallonta hakan dai ta haƙura ta goya ta suka hau zaga ɗakin tana jijjiga ta. Tun kan ma ta yi bacci ta ji zuciyarta na mata nauyi gaba ɗaya kamar ba a nutse take ba. Duk wani tunaninta da fargabanta ya koma ga Hajiya Mama ne. Ko me za ta je ta tarar oho abin na ta damunta a ranta haɗe da ɓata mata rai da wannan gayen yayi. Gaba ɗaya sai ta ji komai ya fita a ranta ba ta jin daɗin komai. Bayan kamar awa 2 lokacin Iman ta mance da ta yi bacci da ta gaji da tunanin kawai sai ta haƙura ta kunce goyon ta shimfiɗe Iman a hankali a kan lallausan gadonsu sannan ta sauko a ƙasa ta sami Jawad yana zaune a babban kujera ya naɗa kafafunsa yana kallon Kid Danja sai dariyar Harry Danja yake yi da Captain Man. Kawai ta ce sannan ta duba agogon jikin bango ta ga ƙarfe 12 saura. Kicin ta wuce direct tana tunanin me za ta girka musu. Kafin Iman ta farka duba sto ta yi ta ga dankali a ƙasa. Ta ɗauko tire ta ɗebi ɗan daidai ta zauna ta hau ferewa. Har ta kammala ba ta san me take yi ba duk hankalinta ya koma ne ga abin da zai je ya biyo baya daga wajen babanta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta kunna gas ta ɗora man gyaɗa ta soya musu chips da eggs da onion sauce mai ƙamshi sosai. Bata dama musu custard ɗin ba sai da Iman ta farka suna ci ta zama jikinta ta wuce bayi. Ta ɗan watsa ruwa cin sai bayan da ta idar da sallar azahar sannan ta ji ta ɗan samu nutsuwa. Fannin Hajiya Mama kuwa tun ƙarfe 9:30 take unguwar gangare a rakuɓe a wani gida. Bata tashi ganin isowar ya malam ba sai da ƙarfe 12 saura ta yi. Yau babu wani mahaluki a cikin unguwar da bai san da dawowar shi ba saboda ba shi kaɗai ya iso ba. Motocin da suka rako shi sun kai biyar J5 sababbi har da Bajaj. Mutanen suna da yawa. Mutanen babansa ne da ya je har can ta yankin ƙasashen Eritrea, Chad da kuma Sudan da Mali. Ya jajibo a ƙofar gidansa suka yi fakin dukansu ba su da siffa ɗaya mai kyau da za ka iya alaƙanta su da mutanen Najeriya. A bugu ɗaya sabida tsananin hasken fatarsu da tsirarancin da sirirancin hancinsu ga kuma gashinsu kamar sadakar yalla. Baƙiƙirin mai sulɓi da santsi maza ne amma duk gashi kansu ya zubo yana ya kwanta a kan wuyansu. Cikin girmamawa babban cikinsu ya sako suka ɗan ja gefe suna magana da ya malam da ya sha farar malam-malam ɗinsa ta gado ya kafe kan shi da wani ƙaton rawani yana hango Hajiya Mama ya mugun haɗe ransa. Babban almajirinsa Yusha'u ya kira ya umarce shi da ya kai baƙinsa masauki a masu duk abin da suke so. Cikin tsantsan biyayya Yusha'u ya amsa tare da wucewa da su wani gida. Haka kawai ya tsaya daga waje yana tamfatsa masifar ƙarfin hali wa almajiransa. Kallonta yake yi da gefen idonsa har ta ƙaraso a ran shi yana jin mugun kewarta da tsananin santa amma ya san ba zai taɓa iya nuna a fili ba. Ita kuwa Hajiya Mama har da wani sabon salon yaudararta ta zo sai wani uban fara'a take tana tsokanar kowa. Yana daka almajiran tsawa tana mai da abin abin dariya. Ita kanta ta san ba zai iya yin komai a yanzu ba sabida kewarta da ya yi sai cewa take gidan ɗanta ta zo tunda shi ya ƙi zuwa ita kam dole ta zo. Da haushinta ya shiga gidan ya hau sauke burinsa a kan Umma Hadiza. Hajiya Mama na shigowa ta bi bayansa ba ta ma san kan zancen ba. Da Umma ta ga kamar ba za ta iya gane kansu ba a hankali ta zame jikinta ta bar su a tsakar gidan. Haka Hajiya ta dinga binsa ta bi shi sashensa nan take kuwa suka haura ma juna aka yi faɗan aka yi wa'azin sannan aka sakko aka fahimci juna. Babu yadda ba ta yi da shi akan ya haƙura ya ba da ‘ya'yansa dama ba amma haka ya ƙi mata fir sannan har yau ya ƙi jinin a kira masa sunan Zaidu. Ya ce in har tana son shi sai dai su yi zumuncin su su biyu amma shi babu ruwansu da gayyar arna.
Duk iya ƙoƙarin na lallashin shi ta yi, amma a ƙarshe haka ta sako ta haƙura ta bar shi da ra'ayin shi. Kunun nono ta dama masa ɗan kaɗan a kofi yana sha yana santi suna cikin magana. Ta ga an kira shi ba shiri ya bar ta a wajen ya ɗauki butarsa ya wuce bayan gida ya tsuguna yana wani sirri. Shiru-shiru bai dawo ba ta miƙe a saɗaɗe ta wuce ta samu Umma Hadiza ta ga ta yi sabon wanka ta sauya kaya. Sai yanzu suka samu damar gaisa mutunci ta babba da Umma ta babba Umma haƙuri akan abubuwan da suka faru. A nan ma take jin labarin cewa ɗaya ‘yarsa Rukayya ba ta nan. Bata ce komai ba don ta sanya malam ba zai taɓa yarda mace ta ƙwace masa ‘yarsa ba. Duk wani magana da suke yi a kan su Rufaida da sauran 'ya'yan ba su sani ba, shi ya fito yana laɓe yana jin su. Har suka ƙara ci zancen su bai motsa a wajen ba har sai da ya ji komai. Ko da Hajiya ta fito za ta wuce ta fara sai ya raka ta har bakin ƙofa, tana tafiya ya kama Umma Hadiza ya lakaɗa mata shegon duka. Duka na kawo wuƙa a kan batun Rufaida da ya ji cike da ɗacin rai ya ce mata ta sai da mutuncin shi ne kawai a gaban Zaidu sabida san abin duniya. Ranar ma asibiti ta kwana, washe gari ta farka ake bata labarin wai har ya wuce garin tsohuwar matarsa da buhun rashin mutunci ya je ya ƙwato 'yarsa Rukayya. Da asubahin fari daidai lokacin Mufrad ya idar da azkar ɗin shi na safiya yana shirin ƙara kwanciya, a hankali ya hau lallausan gadon shi sannan ya lumshe idanunsa wanda bai ma gama rufewa ba ma ƙara sautin kiɗa mai ɗan banzan bugun sauti ya sanar da shi. A take ya farga ya buɗe idanu sannan ya miƙe zaune babu shiri. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.